Allah mu shiga tsakiya daidai.
Masha Allah.
To sai an ɗan yi shiru fa. Kalla mu na gani mun shiga tsakiya daidai. Aka ɗan yau da ka ɗan juya tripod ɗin.
Ɗan matso to.
Yayi haka? Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Jamilu Baushe sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Idan yanzu ka laluba mu a Jamilun Kudu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, za ku tozali da abubuwan da muke ɗorawa. Kuma kamar yadda muka muku alƙawarin cewa za mu kawo muku update na wannan sallah, wato sallah babba. To gashi dai mun yi wasu gagaruman baƙi, ko in ce kuma kuman baƙi. Amma dai 'yan magana suna cewa wai kowa ya noma cikin ruwa ko ya yi tsumbure ba a sani.
Ƙwarai ƙwarai.
To ku biyo mu sannu a hankali ba da sauri ba don jin tare da wa muke. Sarki, mu ne maka barka da wannan lokaci.
Barkanmu dai.
Za mu so tun da yau ne farkon shigo ka wannan shafi na mai albarka, za mu so ka bayyana wa masu kallo sunanka da kuma ɗan tarihin ka ko yaya ne a taƙaice saboda lokaci.
Gaskiya. To, alhamdulillah. Lallai mun shigo Katsina. Kuma mu baƙi ne kamar yadda ka faɗi. Amma kuma mu 'yan gari ne ta wani ɓangaren.
Na'am. Na'am.
Sunana Dr. Muhammadu Sani.
Na'am.
Wanda ni haifaffen wannan gari ne na Katsina.
Na Katsina. Na'am.
Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Sai dai rayuwata ta kasance mai yawo ne.
Na'am.
Mukan shiga nan, in fita nan, in shiga nan, in fita nan, bana zama wuri guda.
Haka.
Saboda al'amarin Allah bayan da baya yi. Mun bugi dajijjika a cikin Katsina daban-daban.
Sarki, da zan zo nan.
Na'am.
A wani
To, a matsayina na dakta da ka ji, wato ina da ainihin BLC.
Na'am.
Kuma na karanci ɓangaren pharmacy.
Na'am.
Sannan na yi karatu cikin garin Kankara. Na yi karatu a Kano. A can na haɗa karatu na.
Sarki, in aka ce dakta, an sani akwai dakta na karatu kamar da muka sani, akwai kuma consultant dakta. Wani dakta ne daga ciki? Don ya kamata masu kallo a rarrabe musu.
Duka guda biyun nan ina da su.
Akwai daktan na karatu.
Na karatu.
Kuma consultant dakta ne.
Kuma consultant doctor. Har operation ina iya maka.
Abin da yake bada mamaki, ko in ce zai bada mamaki, abu ne nadiri ga al'umma a ga mutum yana consultant dakta ko kuma yana dakta na kwali na karatu, amma kuma a gan shi da irin wannan rigar taka. Ya abin yake, ya abin ya kasance haka?
To, ka san shi yasa na ce ma al'amarin Allah bayan da baya yi.
Na'am.
Mun tashi a gargajiyance.
Haka.
Mun gada daga kaka da kakanni.
Haka.
Uwata Bafulatana ce. Ubana Bahaushe ne.
Haka.
Sannan ɓangaren uwa, na gaji farauta.
Na'am.
Farauta sosai sosai. Wato kakana maharbi ne.
Na'am.
Na taso ina ƙarami na same shi, amma lokacin ban isa in ce ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza ba.
Haka.
Amma da Allah ya ƙaddara ni zan ɗauki abubuwan da ya gada. To haka da Allah ya yi masa wafati, babu wanda aka duba waye yake da ilimin Arabiya sai ni. Na sauke, na yi satu. Rubuta Ƙur'anin ne ban ƙarasa ba, na tafi karatu.
Babban magana. To me ya rage tunda an yi satu? Ai kila kawai za a karya takarda a jarraba.
Insha Allah.
Na'am.
So a taƙaice sai aka ce ga kundi. Ga sunan komai ya yi shi, masanin hisabi ne, masanin ramli ne, kuma maharbi ne. Za ka samu dukkan komai a gidan shi.
Haka.
Ya riga ya tanaji ya aje da yanda za a yi amfani da saiwa da ice da hure da duk abin da ya kamata.
Da hatimi.
Duk ya riga ya rubuta ya aje. Ga yanda za a sau, za a ɗebo kaza, a yi kaza, ga yanda za a yi kaza, ya riga ya gama. Waɗanda ya haifa da mamanmu da mabiyinta da mabiyin mai binta, dukkansu ba wanda ya ɗauko wannan saitin.
Sai ni da ta haifa, ni ne na zo na ɗauki nauyinta. Kuma ni kaɗai ne namiji a ɗakin.
Kai, babban magana.
Ƙwarai kuwa.
Abin da yake da ba da mamaki shine duk wannan baiwa da Allah ya yi maka, ka yi karatun boko kuma ka zurfafa a karatun addini, amma bai hana ka kulawa da baiwar da Allah ya maka ba ta ɓangaren farauta ko magani.
Sosai. Sosai.
Ana taɓa farauta har yanzu koko dai an haƙura?
Ana taɓa farauta. Bari ma in baka bayani.
Na'am.
Akwai gari nan da ake ce ma Makauraci. Ƙarƙashin Malumfashi Local Government. A nan aka haife ni. To ni dai dama tun ina makaranta ina da baiwa wadda Allah ya kawo.
Haka.
Da kunama da maciji haka nake yawo da su a jiki.
La haula wala quwwata illa billah. Kai, cikin aljihu?
Ban sani ba, ni ma ban sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Shin mama na aka ba ta sha? A'a, ya aka yi na samu? Ni dai na tashi mama na za mu yi ta faɗa da ita muna kokoyi domin ta hidda, ta ce me yasa zan samu biyar, shida, bakwai A cikin jiki.
Tana so ta hidda ta yadda a jikinka. La haula wala quwwata illa billah.
Ina yawo da ita. Haka ɗana da na haifa yanzu, in ka je shagona wanda yake na magani wanda na tara,
Na'am.
zaka samu kunamu sun kai 10 ko 20.
Inna lillahi wa inna ilaihi La hawla wala quwwata illa billah.
Duhu duhu wannan. Zai kuma kama su da hannun shi shi ma haka.
Bai jin komi.
A'a, ba sa ci.
La hawla wala quwwata illa billah. To sarki, an ce tunda an yi maganar farauta, ka san ita farauta ta kasu kashi-kashi.
Ƙwarai kuwa.
Akwai farautar kere, akwai farautar tarko, akwai farautar halbi.
Haka ne.
Wasu ma in aka tafi shaho akan koya ma farauta da sauran abubuwa.
Madalla.
Wani ɓangaren sarki yake buga tashi?
To lallai na buga kala wajen guda uku.
Na'am.
Na yi farautar kere. In aka ce ma farautar kere, ana nufin ta neman suna.
Na'am.
Farautar neman suna.
Kila ai wawa mutum ya sa hannu.
Madalla. A sare shi ba.
La hawla wala quwwata illa billah. Inna
Mun yi wannan taraliya sosai.
Na'am.
Na shiga har dawan Darazo da kake ji, Bauchi.
Bauchi kenan.
Ƙwarai kuwa. Kuma kusan in ce ma wato wurare da dama a cikin dajijjikan mu nan.
Na'am.
Dawan Falgore, dawan Doka. Akwai dajijjika daban-daban daban-daban kafin in bar nan in koma in tare a Abuja.
Wa'anda duk an bubbuga
Mun shiga dajijjika sosai. Ina da su mafarauta su Duguja, duk abokan tafiyar mu ne. Wanda ina tunanin a farauta dai duk makiɗan nan ina ganin ba wanda bai sani ba.
Dakta, an ce ta ci mai kare ta ci kare.
Sosai.
Mai kwangi lahiran mafarauta.
Ƙwarai.
Ka taɓa zuwa mai kwangi?
Ina dai jin labarin ta amma ban taka ba. Ban riga da na taka mai kwangi ba. Tabbas.
Akwai dajin da ka taɓa zuwa ka kashe wani nama, nama ya maka ƙwari wanda da ƙyar ka sha?
Na'am. A'a, ai ni nama bai mun ƙwari. Zan kwana a daji. Mahaifina, bari in baka tarihi. Mahaifina, ina da karnuka sun kai guda 50.
Na'am.
An yi tsammanin ɓallewa ta da zan yi, in na ɓalle ƙila za a samu wani gawurtaccen wanda bai jin magana ne sosai.
Haka.
Amma abin mamaki da yake shi Allah bayan da bai ɗora bawansa.
Haka ne.
Haka mahaifina, na taso ina kama kunami da sauransu waɗannan. Kafin in fara ma shiga dajin, na tara karnuka, ni burina kawai in shiga daji. Mahaifina mai arziki ne. Amma ba wai namun ba ne ba ma ci, amma hakan nan saboda neman sunan da kwaɗayin abin nan, haka zan tashi in fita daga gida. Za mu fita da abokan farauta, za mu tafi mu je mu kwana 3 a jeji. Ya neme ni ya rasa, ya neme ni ya rasa, ya neme ni ya rasa, in dawo.
Na'am.
Nama baya mun, baya ɓoye ni.
In dai an haɗu ya zama naka.
In dai an Duk abin da ka sani. Abu ɗaya zan taɓa nuna ma. Har yanzu taban yana nan gashi nan.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kamun nama ne, ka gan shi.
Ya kama ka koko ka zo kama shi?
Kare na ya kama. Na kama shi. Da ya kafa kuma na ce to ba yanda za a yi in sake shi.
Illa billah.
Ya fasa ya cire wannan Wannan akaifai.
Akaifa. La hawla wala
Amma duk da haka tunda na tabbatar ya shiga, to na ce shi ma ya zo da tashi sa'i. Amma in ba haka ba, bayan da za a yi a huda.
Maganin fiƙa ya riga ya gama kama ta zama dabu.
Ya gama kama ta kama, ya kama ya shiga. Ba inda ba a wuce tausayi.
Can baya ka yi maganar jarumta, Ka san an ce yaro bari murnar faɗuwarta.
Haka ne.
Wata ran ta faɗi ka dafa.
Haka ne.
Wata ran ta faɗi ka faɗi.
Haka ne.
Ka taɓa sa hannu aka kawo sara amma aka yi ta lafiya ko kuwa abin yake? Tunda ka yi magana cewa an yi
Lallai mun yi gumzu ake cewa ko?
Gurugunji waɗanda tawa.
Yawwa, Madalla.
Eh, ce ko ta ce majina ya koka.
Akwai ranar da za mu tashi.
Na'am.
Muna da abokan gaba kashi-kashi. Lokacin mu muna yada kuɗi. Akwai kurawa waɗanda muka kafin a zo a haɗu.
Kafin a haɗa kai.
Kafin a haɗa kai. Za mu tashi, mu 'yan hayin Katsina za mu tashi mu iso ma hayin Kano. Akwai dawan baika. Yana nan ta nan haka ɗin nan. Wajen Malamawa. Nan muka yi za a yi farauta. Akwai wani wanda muke ce ma Alhaji Isa na Zoza.
Malumfashi.
Ƙwarai kuwa.
Tofa mai gaji.
Sosai.
Uban Tukur, uban Tijjani.
Ƙwarai. Shi ya sa mana farauta.
Uban magajiya alagaji.
Shi ya sanya mana farauta. A nan dawan baika. To alƙawalin Allah an haɗu. Ni kafin in tafi, in kan ɗauki taɓarya, akwai addu'ar da nake.
Na'am.
Ko yanzu kana so in kawo maka ita, zan kawo maka.
A ina yo sarki, amma yi magana amma da kuna cewa wai idan ka riƙe ta amfane ka, in ka saki ta lalace ma.
So Ta lalace.
In aka hidi mamu, in mun riƙe za ta amfane mu koko dan ka ai mu dungu sarki, kar ka hidi kuma
Ba matsala. Ai ba ne ma dungu, amma in na faɗi so ɗaya ba zan sake faɗi ba.
Mun bismillah, go ahead, ga ga masu kallo.
So idan na karanta wannan abun na kai, na kawo wannan abu na aje, akwai wanda muke ce ma uban daba, na ce zo mu je.
To ai sarki, tsaya yanzu ka hankali ta sai cewa kake in ka kawo wannan abu ka kawo, to wannan abu ai ka kaɗai ka san wannan.
Zan kawo ta, ai ina so in kai ga kanta.
To shikenan, muna jin ka.
Ko da muka zo na ɗaga wannan taɓarya, na yi karatun da zan yi, na saki taɓarya ta faɗi, na ce akwai matsala.
La haula wala quwwata illa billah, daji ba kyau.
Daji ba kyau. Uban daba ya ce Alhaji ya sa mana wannan farauta, ya za mu yi mukita? Dole mu je ta.
Haka.
Akwai Duna Jikan Kara, ni ka san shi.
Na'am.
Muka tashi. Muka ce mu tafi, na ce ba wai tafiyan ba za mu dawo ba, amma dai akwai matsala kuma za ta faru.
La haula wala quwwata illa billah. A wannan haɗuwar da ta ce ka ji a jikinka.
An kada mutum uku ko da muka
La haula wala quwwata illa billah. Na'am.
Addu'an da za ka yi don ka tsai da gaskiya, ka san mecece, ko ta yiwu ko kar ta yiwu, duk za ta nuna. In taɓaryan nan ka sake ta ka aje ta, kuma kana iya jeho ta daga cikin gida ta je baya, ka je ka same ta a tsaye.
La haula, in dai abin ya tabbata. Na'am.
Kawai addu'a ce za ka ce bismillah, barhatitu barhatitu, kariru kariru, tatalihu tatalihu, durana durana, bazajalin bazajalin, tarkabu tarkabu, burhashin burhashin, galamushin galamushin, kaudiru kalanahudu kalanahudu, burshanin kazahiru ka namushalaku burhayu labishakilaku an kalalido kabaratu ga yaha kai da hula bika hadunihi bisharishin dunashin shamka baroku ka haka hijin ya gadashin bila daga shaga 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 wilu amawilu jildu ma jama'a lajin wardihi ma fayajun bi izzatika illa ma akasta sam'ihim wa absarihim subhana man laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul alim. Sai ka jefa ta. In Allah ya so za ka ganta ta tsaya, in akwai matsala za ta faɗi, in kuma ka tafi kai ka so maka.
Jamilu Boshe suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da kuke gani dai ga mu tare da sarki, amma sarki, kai dai in kawo da addu'an nan kyauta, ni dai dole zai anshe ta yawa da tukuici. Masu kalle, Jamilu Boshe suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da kuke gani ga mu tare da sarki kuma dakta kuma alaramma. Sarki, yana da wuya a samu wanda ya haɗa wannan abubuwan da ka haɗa.
Sosai sosai.
Ga ka dakta, ga ka alaramma.
Sosai. Sosai.
Ni ina ganin ko yanzu aka karya takarda za a yi wanda za a yi.
Za a rubuta.
In Allah ya soya da za a yi daga daga bakara har nasi.
Amma dai ban rubuta ba, ban rubuta ba.
Eh, amma yanzu sarki.
Amma satu wannan kan zan yi shi.
Yanzu sarki, saboda lokaci, Ya aka yi duk da waɗannan baiwawaki da Allah ya maka kuma kawai aka faɗa sabga tsaro, ma'ana kare ƙasa?
Na'am. Madalla, ka zo inda abin yake. Allah ya ma albarka.
Amin saboda Annabi Muhammadu.
Mu ɗin nan na fara daga banga tun a garin Katsina.
Na'am. Banga.
Na fara BGN.
Ina so dama in rarrabe. Yawwa, wato BGN.
Wato Vigilante group.
Vigilante kenan, na'am. Okay, vigilante daban, civilian JTF daban.
Yawwa, Daban.
Na'am.
Na fara da su. Lokacin da na fara da su, ina da yara a ƙarƙashina a ɓangaren ni mahorauci ne, ni kuma ina da yara ƙarƙashina da yawa. Wanda ko wasa ake yi dai su ne, ko ma menene su ne, in dawa muka shiga su ne. Na zauna da su Mukan fita wajen kare haƙƙin, wato kare al'umma da rayukansu. To kafin in fita sai da na kafa garin.
Sai da ka kawo ma garin.
Tarihi, Akan maganar tsaro kusan ni ne farko.
na'am, na gane.
Duk waɗannan kafin su fara ma wannan, me ake cewa, ƙungiyar nan wadda take duk wani ɗan ta'adda da aka samu su ake kira su je su da informa da waye su. To tun wannan lokacin ni kafin nan na fara nawa. Bayan na tafi na fara assasawa, yanzu abu yayi nisa. Har Raɗa ya zo ya ba waɗannan bindigogi da sauransu, da da toka muke amfani. Sai Boris da Flogi.
To amma dakta, kayan kai nisa dakta, Ka in manta, ya kuke yi kuna yin faɗa da bindigar toka tun da halibi ɗaya take yi?
Na'am.
Kuma kila za ku haɗu da mutanen nan su kuma tana halibi 100 tasu.
Bari ka ji. In kai ɗuri gani, amma akwai wani a gabana wanda ya fi ni sanin wannan wannan bindigar tokar.
sirrin, Na'am.
Eh, amma zan yi bayani game da yadda na sani.
Na'am.
Ni tawa akwai wani aljani wanda muke amfani da shi.
Na'am.
Misali, ɗazu kana nan na yanka wuka?
Har tsika jikina ta tashi wallahi.
To zara wannan wuka.
A'a, ai ba
A zare ta, ba yanka zan baka, zare ta.
To shikenan.
Eh, zare ta.
Dan ka daga jikina ba ta ko sarki.
Ka damu, a hankali zaka zaro.
To shikenan.
Eh, yi haka da ita. Zare ta. Zare ta. Yawwa.
Kai.
Ɗan taɓa min kahinta ka ji. Akwai kuwa?
Ai haka dakta.
Ka kaɗan ɗan taɓa za ka yi kaɗan. Ko ka ba wani ya taɓa saboda kai ka sha.
Kai, da shi wallahi har cikin ƙwaƙwalwa ta na ji shi.
Ba wannan ya taɓa.
A radin Allah da shi. A ba ya ka riƙe ba, ka dai taɓa kahin ka ji inda shi.
Babu shi ko?
Sosai.
Sosai ko za ta yanka rago.
Wai dakta, a haka Wai dakta tsaya.
Za ta yanka mutum.
Wai a haka sa ta auren ka ɗazu?
Sosai. Ko yanzu ma sai in samu.
A ruha mana asiri.
Kuma akwai wani abu guda ɗaya.
Na'am.
Ko yanzu in kana so ta lankwaso, sai a lankwaso ma ita. Amma ɗazu sun ce wai akwai wasa da za a yi gobe ko kada a karya ta.
Ni ma ni ina cikin da Allah ya taimaka mata wannan wuƙa mai kyau a karya ta.
Mayar da ita. Sai in faɗi ma sirrin.
Amma yanzu dakta, In aka lankwashe ta ana iya maida ta ta tsayar da ta.
Mayar da ita. Mayar da ita kawai.
Shikenan.
Tana iya ɓallewa.
A ruha mana asiri kan na ai.
Kana ji?
Eh.
Akwai addu'a da za ka yi.
Na'am.
Ka san ta. Ka san baru. Wa in bari bari ka san ta ko?
Ina dai jin kuna yin ta sarki. Ni da nake ɗan ɗaukar hoto, na ni ina sanin baru.
To akwai wani ɓangare a baru da za ka ɗauko ka haɗa shi da wani ɓangare na kara kikon bikon kaka kum kakaras shaka shaka lakalat ma bika an kai ka an kai ka sama ka sama ka sakai ka wa iza min baɗashtin baɗashtin jabberina. In ka ɗauko wancan baitin da wannan ka zo ka haɗa su.
Da wancan gudun baka haɗe shi ba.
Sarki.
Allah Ubangiji ya ji kan abu kamar na sarkin dawan mutanen Kaita ya yi wata doguwar addu'a irin wannan barin da kisa na tafi sarki ya za a yi ɗan jarida ya riƙe wannan addu'a ta to ga dai tana in an riƙe ta ya amfani, in ko ba a riƙe ba ta lalace.
Madalla.
To sarki yanzu ɗaya ka haɗi baka haɗi ɓangaren guda ba, amma dai shikenan gani ga ka dai ga masu kallo.
Idan ka kai ga wannan, shi wannan ko in ce rauhani ko in ce aljani, shi yana taimakawa ne shi a wannan wancan baitin kusan baitin shi ne.
Na'am.
In ka ɗauko shi Eh, shi yasa aka ce wa iza min baɗashtin baɗashtin jabberina, duk abin da ka riƙe shi ya riƙu, to zai zama riƙaƙƙe sosai.
A ce taken shi ne. Haka.
To idan ka ɗauka wannan bindigai ka gama karatunta, ka ɗurin nan, ɗurin baya ƙarewa.
Ƙwara ɗayan da kai?
Ƙwara ɗayan nan da kai za ka iya harba shi har so har ka manta. Kar ka manta, ina jin kuna jin labarin sarkin bakan Gwandu ko?
Eh, ƙwarai kau.
Yana aiki da irin wannan ko? In ya ɗura ba sai ya canza ɗuri ba.
Ya dira ta ƙasa.
Magana ya ƙare, ashe ka san.
Ai na ji labari dai.
Madalla.
Shamsu wani abu wani ubangida na Shamsu na gidan sarki Rabe na ji ya hira da wani ya ce da ya dira bindiga ƙasa shikenan ɗurin ta.
rauhanin da wannan Wannan abun nan ɗin haka yake. Shi zai ringa ɗurawa.
Amma dakta shi Amma dakta shi rauhanin nan akwai wani sharaɗi da yake sa wanda
Iyakacin ka harba. Sharaɗin kawai shine in ka tashi za ka yi abun, kafin ka yi wannan karatun akwai wasu sadakoki da za ka je ka yi gaskiya tsakani da Allah ban ɓoye. Sadakokin nan ba sai mun faɗe su ba saboda akwai mutane da za su zo su ce Kila ka shirka ko wani abu, ba ruwansu, abin da ka sa kanka za ka yi.
Dakta, Dakta, maganganu fal da ciki na.
Ba wanda zai hana. Yawwa.
Kuma kai ma na san an so shi fal da cikin ka.
Sosai sosai.
Amma lokaci na nema ya mamu barazana. Amma yanzu dakta, akwai tambayar da nake so in maka. Ka san duk wanda aka ce ya sa kanshi a cikin harkar tsaro, akwai faɗa wanda idan yayi, ko gobe in ya tuna yana jin kai ba haka man maza ka maza ba, saboda nasarar da ya ci, kila yana tunanin wannan wurin Allah ne ya fitar da shi. Za ka iya ɗan tsokana mu koya ne waɗanda kai wanda kake ganin nasara ta kai nasara a wurin?
Akwai bayan na bar vigilante na shiga JTF. Ina tare da ɓangaren Kaduna. Lokacin da yana tare da ɓangaren Maiduguri. Muka zo a shi kwamanda na Gwagwalada. Muna tare da shi. Har aka zo aka sauke shi ma, ko kuma in ce rikici ya zo a kama shi a kulle da sauransu, muka bar wannan ɓangare. Muka koma ɓangaren Kaduna. Lallai akwai tafiyar da muka taɓa shigowa cikin wannan dajin na Kaduna. Akwai location da aka ba mu na kidnapping, kuma kusan in ce ni ne jagora, don shi akwai ɗan ƙaramin sauro.
Mai kada uwar giwa.
Yawwa, ka san shi ko wanda ake ce ma Yusuf?
Ina jin labarin shi dai. Na'am.
To, akwai shi. Akwai Aliyu bin Yusuf kuma. Shi kuma shine assistant commander ɗin a lokacin. So su suna ji da ni saboda ni a gargajiyan nake.
Kawai kai ɗan gargajiya ne.
Ban barin gargajiya. Za ka ga na sa trouser na yawwa, amma dai ga hula ga komai zan kuma so a lokacin. Gaskiya mun yi takun da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Cikin yarda Allah. Ka san akwai ɗaurin hanya, akwai ɗaurin jeji, akwai kuma abin da ake ce masa saɓani. To, ɗayan biyun waɗannan in ka yi, ga mutanen amma ba su da amfani.
La haula wala quwwata, sun zama kamar babu su.
To mun shiga, mun yi nasara, kuma ban mantawa da wannan. Ko shi ɗan ƙaramin sauro ka tambaye shi waye ne, zai gaya ma. Ƙwarai kuwa. Kuma tare da su muka shiga, kuma mun yi aiki successfully, kuma mun yi nasara, kuma alhamdulillah mun gode Allah.
Dakta, abu uku ya rage mamu. Da farko, menene alaƙarka da Sarki Rabe Bichi, Ƙaura Rabe Bichi?
Alaƙa ta da shi gaskiya ba mai yawa ba ce. Tsakani da Allah ba mai yawa ba ce. Akwai amini na, Uban Daba Mai Arna, shi yake da alaƙa da shi. Ni kuma kusan in ce ruwan tsarinsa ne. Eh. In ka ji an ce ruwan tsari, wane ya jiƙa ya ba wane, wane ya jiƙa ya ba wane, wane ya jiƙa ya ba wane.
Abin har ya zo gare ka.
Har ya zo gare ni.
Yanzu abu na biyu, tunda an yi magana cewa a Abuja kake zanne. Da za a ce ga ka ga mai girma shugaban ƙasa.
Allahu akbar.
Kuma yana so ka ba shi shawara akan tsaro. A matsayinka na wanda kake cikin system ɗin tsaro, me za ka ce?
To, alhamdulillahi, na ji daɗin wannan kalma da kai. Kusan in ce ni a karan kankin kaina na yi alkawari. Na ba da rayuwata. Na ba da dukkanin kai. Ka je ka tambaya, ba ma ni zan gaya ma ba. Daga ministan tsaro na Abuja, Alhaji Nuhu Ribadu. Daga protocol nasu na Tinubu. Da sauran wasu ministry ministry da na bi. Waɗanda har gobe ina bi. Kusan ce ma nasara ce ban samu ba. Amma ni kullum burina in ga ya zan yi in haɗu da waɗannan manyan, in za su iya su ba mu dama. Wai an ce Turji yana nan a Zamfara. Mu ba har yau ba mu shiga Zamfaran nan ba.
Kana ganin za ka iya kara da shi?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Lallai haƙiƙa duk wanda ya ce ba Allah, to shi ma ba shi.
Gaskiya ne.
To mu mun yarda da akwai Allah, kuma akwai asirin wanda Allah ya sa aka Allah ya hore shi tun daga kaka da na ɗauko ma da kakanni har zuwa gare mu. To babu abba dajin da za mu ce za mu shiga, wallahi da zai gagara. Ko bari in gaya ma, a yanzu ta hanyar wannan Giwa Bukkan Daji, Akwai kwamiti da na haɗa.
Na'am.
Kwamiti ɗin nan na masu yin ne, waɗanda za su iya yin ne, waɗanda za su iya yin abin da ake buƙata ɗin ne.
Haka.
Na tafi da sunayen na kai ma gwamnati. To ba zan ce ba an samu ba, tunda an ce ƙila bayan sallah za a an samu.
Na'am.
In fito ma da shi a fili saboda ina son wannan saƙon in zai isko shugaban ƙasa a gaya masa ni Dr. Sani wanda nake zaune a ƙarshe. Kowa ya fi sani na da kwamanda. To a gaya mashi ina da kwamiti ko group da na haɗa. Ainihin maharba ne tsantsa gargajiya ce. In mun zo wurin ma ka ce a nuna maka abin da za mu iya yi a can, za a iya nuna maka.
Take yanke.
Take yanke ba wani ɓata lokaci. Abubuwan da za mu nuna ma kai sai ka ma yi mamakin cewa wai shin da waɗannan an san da su kuma aka bar waɗannan 'yan tsirarin suna wannan iya shegen.
Aka bari ana ta wannan iya shirya. Sarki, abu na ƙarshe, al'adar wannan shiri duk wanda muka tattauna da shi mukan yi ƙoƙari mu miƙa ƙoƙon baran mu wurin shi. Ka dai ga dai ni yanzu bai kamata ma in roƙi maganin ƙarfe wurinka ba. Saboda wai in kuna kirari aka shajja'a ku cikin hoge kuna cewa maza a daina neman maganin ƙarfe a neman maganin harsashi. To ni dai sarki yanzu ga ni ga ka, amma ta bayan kyamara, saboda ka san su masu kallo wani lokaci in suka ga an ɗan yi ƙulli an baka shikenan sai a ta bugo maka waya ko To.
To bari Eh, haka ne. To bari in baka wani ɗan ƙaramin A'a, a'a, wasu maganganu ne ko abubuwa guda uku.
A to ai ni zaka ba sarki, kuma in ka ba da yanzu asiri ya toni kenan. Na'am. To go ahead.
Na farko zan iya cewa asiri suna ya tara da yawa.
Na'am.
Zan iya baka asiri a nan
Na'am.
in ce ka je ka yi shi. Amma ko in ƙullan ma wani magani in baka in ce ka je ka yi.
Na'am.
To ban baka full asiri ba.
Haka.
Ka san an ce idan akwai wato theory akwai practical. Idan an samu theory a samu practical.
Practical.
Ga yanda za ka haɗa, ga yanda za ka haɗa, a haɗa ma ka gani kuma a nuna ma yanda za ka haɗa sannan a baka tushe.
Na'am.
Shine asiri.
Haka.
Tsakani da Allah. So zan iya in kana da buƙata za mu samu lokaci da bironka da takardarka in gaya ma kaman ko guda uku ko huɗu wanda zan baka garanti ka je ka yi, inda hali ka zo inda nake ka same ni. In buɗe wuri in ɗauko wannan, in buɗe in ɗauko wannan, in ce ma wannan iccen shine kaza, wannan iccen shine kaza, wannan shine practical.
Haka.
Sannan in faɗi maka ga yanda za ka yi shi. Amma asiri amana ne.
Haka.
Amana ne. Na yi ladabi, na yi biyayya, na tafi.
Haka.
Tun ina rubutu, tun ina ƙolo zan riƙe kwanon bara. Ka fahimce ni? Kuma in je in tsugunna in nemi wannan tambayar.
Na'am.
Har mutane a lokacin suna ganin kaman ko babu baiwa ne, wallahu a'lam. A ce tili bara karati dangi, lada a hula.
Haka.
To ni na gwammace yau in ka bani asiri baya wuni a wurina sai na je na gwada shi. In na ga ka bani aikin banza zan ajiye in je in nemi wani.
Kaga aikin hankali. Haka.
Ka gane ko?
Na gane Dakta.
Yawwa, na yi wannan hidimar. To sannan asiri yana buƙatar naci.
Haka.
Musamman na wannan ƙarfen.
Kamar Ƙur'ani kenan. Na'am.
Eh, na ƙarfen nan yana buƙatar naci.
Na'am.
In sha ake da nono ka sha, ka sake sha, ka sake sha, ka sake sha.
Ai ta yi, ai ta yi.
In wanka ake ka yi wankan, ka yi wankan. Yanzu ka iya kwana 3, 4, 5, 6 har zuwa kwana 9, wani 9, wani 7, wani 6. Akwai mai 41, akwai mai 21.
Na'am.
Kwana baka ko sabulu bai ga jikinka ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Illa ka shiga ka watsa yana ɗoyi, yana wari, yana tsutsa, ka sha, ka ƙara gaba kuma ka ci gaba da zaman ka haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ruwanka da wanka. Wannan fatar ce kake so ta zamanto eh, tafi ƙarfin wannan abun nan.
Double. La ilaha illallah. Na'am.
Eh. Shi yasa kuma a wani lokaci abubuwa can kafin can baya akwai wasu abubuwa waɗanda ake alaƙanta su da irin su abubuwa waɗanda suke tafiya da rauhanai ko da iskokani. Kafin wancan asalin iya saiwa, ganye, icce da zaka abun nan.
Ba mai taɗi ba, likitan da kaji an ce likita ne ƙwarai, ina jinyoyi daban-daban.
Abin da ya sa da na bar wannan topic ɗin ba mu taɓa shi ba, tunda na ji ƙarshe kake, da na so in yi takakkiya in iske ka shago.
Amma da na ji daɗi.
In na iske ka shago, ka san an ce ka san an ce wai gani da ido Ya kori ji.
Da na ji Ya kori. Allah ya kawo.
Abin da ya sa ban ma Aiwa, abin da ya sa ban ma masu kallo wannan magana ba, da ina so in rufe da ita ne in ce to duk wanda ke so ya ga waye dakta ya bari mu haɗu shago.
Bar sauran abubuwan Ƙwarai kuwa. Wannan haka yake.
Ka san mu yawo bai cika tada mu hankali ba. In Allah da duk inda kake, inda a nan cikin Najeriya kake, to insha Allah da ikon Allah za mu same ka har shago.
Allah ya kawo ka. Ƙwarai ƙwarai kuwa. Alhamdulillah.
Kuma in Allah da wannan daktan a lokacin za a rarrabe ma masu kallo ya aka zama daktan karatu, ya aka zama consultant dakta, wa'in satin ya aka ba a da takardun aka haɗa su cif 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 ba wanda ta ɗauki hankali.
Sosai sosai.
Masu kallon, Jamilu Boshin suna na ɗan autan mahalba na garin Katsina. Dakta, muna godiya, ka yi ban kwana da masu kallo.
To, a matsayina na dakta wanda kuka ji ana faɗi, sai kun zo za ku tabbatar. To, ina ma kowa fatan alkhairi. Kuma yanda Allah ya haɗa mu, Ubangiji ya sake haɗa mu wani lokaci. Assalamu alaikum.
To muna godiya, dakta.
Masha Allah.
To sai wa?